Girma coordinator, mai girma gwamna na ƙaramar hukumar Darazo, ciyaman, tsohon ciyaman na Lamara, kansiloli, shugabannin jam'iyya, matasa, sauran yan uwana, jama'a, assalamu alaikum. To, na farko muna ba da haƙuri wa jama'a, ce za mu yi taro 8:30 zuwa ƙarshen sa 9 a gurguje, saboda wani abu ƙaddamarwa ne kamar yadda aka saba duk shekara. In an ƙaddamar kuma, da izinin Allah, a hankali kowa zai samu abin da aka bashi. To, wannan abu ba farau ba ne, yau ba shine na farko ba. Yau kusan a hawan shugaban ƙaramar hukumar Darazo, wannan karo shine na uku. Duk shekara mu jam'iyyar PDP reshen ƙaramar hukumar Darazo ya yadda mu jagoranci jama'a.
Wannan shi ne alama ta tausayawa, jin ƙai. Ko kuma sai ku ɗan haka na ku, kar ku tare da sai ku yi haka. Ku cika bayan nan ana ganin ku a hoto. Ku cika nan sama, yawa. A yi biyayya a
Sai aljan mu yi biyayya bura uban.
Amin. Amin. Amin, Allah shi karɓa mana. To jama'a, kullum mu ƙara godiya, don Ubangiji ya ce in aka baka ka gode zai ƙara maka. Kuma ni'imar bawa iya.
Amma dai kasancewa ana ɗan tafiya da kai kuma an mutunta mu, an daraja mu, an ɗauki wannan kuɗi an ba mu don mu ɗan sai siga. To, wannan shugaban ƙaramar hukuma muna ƙara masa godiya. Muna godiya mai girma gwamnan jihar Bauchi da ya ba su dama. Shi ma shugaban ƙaramar hukuma muna masa godiya da suka ba mu dama. Wannan wata namu ne, wata na Ramadan, wata ne wanda kowa so yake a ce ya yi wani abu. Yau kuɗin da za a ɗan bayar wasu ba su wuce ɗan 20,000 ba, amma a matsayin mu na musulmi masu imani, mu kasance don Allah mu daure mu ci ko da 15 a ciki, a ce biyar dai mun ɗan ba da wasu, wanda in ka ba shi ₦1,000 dai ya san ka ba shi wani kuma ₦500. Yau Allah Subhanahu wa Ta'ala wata gata da ya mana, ya ce idan ka ci da mutum da dibino ma ƙwaya ɗaya, za a ɗauki azuminsa, za a bar masa. Yau kai cikin hukuncin Allah ka samu ₦20,000. To da Allah mu daure mu yayyaga, mu yayyaga, mu ɗan ba da wasu masu ɗan 1,000, wani mai 500, ko da ɗan 5,000 ne a ciki, shine fa shugabanci. Amma kar mu zo muna zagin shugabanci, mu ma shugabanni ne. Yau duk wanda za a ce maka za ka iya sa wani ya zaɓa, ba ƙuri'ar ka, in ka ga ka kai a neme ka, to ba ƙuri'ar ka ne kai kaɗai ba. To wataƙila kai ma akwai wanda za ka iya cewa wane yi kaza. Da Allah mu daure al'amuran shi na jam'iyyar PDP. Jam'iyya ce mun samu jagorori na gari. Lokacin da muka ajiye jam'iyyar nan muka je tuƙin watan, jam'iyyar nan ta yi mulki.
Mata kowa zai zo ya yi jawabi a madadin.
Muke a ba mu sako mu tsara ko.
Ne ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ta hannun shugaban.